Ni da yayana, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, "Ke, me haka? Ba ni wayata," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Make kafaɗa ta yi ta ce, "Wannan kalaman sun yi tsauri da yawa, ka canza wasu." Ya ce, "Ke baki ga irin kalaman da kika yi mata ba?" Ta ce, "Eh, duk da haka dai sun yi tsauri da yawa. Ni bari dai na bata haƙuri da kaina." Ya ce, "Wannan ne kuma baki isa ba. Ai ba haka muka yi da ke ba tun farko. Sai da na baki zaɓi kika ƙi. Ba ni wayata." Ya miƙa mata hannu. Ƙin bashi wayar ta yi, ya matsa hannunta ya cire wayar. Kuka ta sa ta haye jikinsa tana hana shi rubutun. Ya ce, "Zan baki mamaki idan baki bari ba, wallahi." Tana kuka ta ce, "To ka bani ni na rubuta mata da kaina." Ya ce, "Baki isa ba." Miƙewa ya yi, ta riƙe damtsensa tana jawo shi, ya faɗo jikinta. Hayewa ta yi jikinsa tana ƙoƙarin ƙwace wayar hannunsa tana kuka. Wannan sangartar ta Sayyada ba ƙaramin burge shi take ba. Haka ya dinga biye mata suna kokuwa kan gado. Sai da ya ga ta galabaita sannan ya bata wayar. Ta koma gefe tana haki. Text ɗin ta tura kamar haka: "Ki yi haƙuri, ni ina da mata. Allah ya haɗa kowa da rabon shi." Tura text ɗin ta yi, ta miƙa masa wayar tana goge fuska. Yana dubawa yana murmushi ya kalle ta ya ce, "Abin da kika rubuta kenan?" Shiru ta yi masa. Ya ce, "Okay." Kashe wayar ya yi, ya kashe fitilar ɗakin. Duhu ya mamaye ɗakin. Ya kwanta tare da harɗa hannuwansa a ƙirji yana kallonta. Ta gaji da mutsu-mutsunta ta kwanta can nesa da shi. "Dawo nan ki kwanta," ya faɗa cikin murya mai taushi. Shiru ta yi, sai da ya sake maimaitawa sannan ta koma inda ya ce. Filo ta yi da damtsensa, ta ɗora hannunta a ƙirjinsa. Lumshe ido ta yi, bacci na fisgarta. Ya sanya hannun shi yana shafa kwantaccen gashin kanta. A hankali a hankali yake haɗawa da sassan jikinta. Yana shafawa yana lumshe ido. Sayyada na jin sa bata ce komai ba. Ita dama so take yi ya ɗan tattaɓa ta. Don wannan kokawe-kokawen da suka yi da shi ya janyo mata abubuwa da yawa. Juyowa ya yi sosai suna facing ɗin juna. Ya ga idanunta a rufe. A hankali ya ɗora fuskar shi a tsakankanin wuyanta. Sayyada ta dinga shigewa jikinsa tana sauke ajiyar zuciya mai zafin gaske. Da kanta ta riƙe masa wuya tana sake bashi haɗin kai. Yarinya ƙanƙanuwa yake kira 'yar ƙauye ita ce ta gamsar da shi da salon wasanninta. Ta sakar masa jiki babu ƙumbiya-ƙumbiya. Ya biya buƙatarsa. Wai amma ita yake cewa ba zai taka ba saboda kar ya yi mata rauni. Wannan ganganci ne. Washe gari suka tashi cikin walwala da farin ciki. Breakfast ma tare suka yi. Sayyada na ta sangartar ta da shagwaɓa. Shi kuma sai tsokanar ta yake yana dariya. Ya mayar da ita kamar Tom and Jerry. Damar da ya samu kenan ya dinga biya wa kanshi buƙata. Ita ma da yake 'yar hannu ce sai ta sake ta basar ta bar shi yana abin da yake so da jikinta. Sai da ya gama biyan buƙatarsa sannan ya ce ta tafi ta bashi guri. Duk ta dame shi, bacci zai yi. Ita kuma ta ƙi tafiya ta ce ita ma bacci za ta yi. Haka ta shige jikinsa tana tattaɓa shi da wasa da gashin ƙirjinsa. Shiru ya yi mata, ba wai don wasan baya yi masa daɗi ba. Kawai baya so ya zarme da yawa ne. Dalilin hakan zai iya janyowa ya afka mata, bai shirya ba. Ya lura ita kuma yarinyar 'yar jaraba ce. Idan zai kwana yana abu ɗaya ba za ta gaji ba. Sayyada ganin ya ƙi kula ta sai ta ƙyale shi ta lumshe ido. Bacci take so ta yi. Dalili jiya daga ita har shi ba su samu damar yin wani baccin kirki ba. Hannunta kan ƙirjinsa bacci ya ɗauke ta. Wanda dama shi tuntuni baccin ya riga ya yi awon gaba da shi. Suleiman tun misalin 9 na safe ya shigo gidan. Ya zauna a falo suna hira da mama. Sai wurga ido yake yi inda zai ga Sayyada ko gilmawarta.
Bai gani ba. Da dai ya gaji da raba ido ya ce, "Mama, ina Sayyada ne?" Ta ce, "Mu ma tun ɗazu muke cigiyarta, shiru bata shigo ba. Maybe ba su tashi ba, don har Sadam ɗin ma bai shigo ba." Suleiman ya yi shiru yana nazari. Zuciyarsa ta ce masa suna can suna soyayya. Ƙarshenta ma yarinyar ta gama bashi kanta. Kamar wani firgitacce haka ya miƙe ya nufi ɗakin Anty Luba. Bacci take yi, ya hau tashinta. Ta miƙe zaune tana gaishe shi. Ko amsawa bai yi ba ya ce, "Kira min Sayyada a wayarki yanzu." Anty Luba ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Ban gane na kira maka Sayyada ba. Me za ta yi maka da safiyar nan?" Cikin tsawa ya ce, "Ina ruwanki da abin da za ta yi min? Ba na son shishshigi, ki yi abin da na ce miki." Anty Luba ta lalubi inda ta ajiye wayar Sayyada ta miƙa masa, tare da faɗin, "Ka ga inda ta bar wayar, ko an kira ta ba za ta gani ba, tunda wayar na nan." Shiru yayi yana hararta, ya kama hanya ya fita, ransa a dagule. Anty Luba ta bi shi da kallo cike da mamaki. Wai shin me yake damun Suleiman ne kan matar ɗan uwansa? Ta lura ya yi masifar damuwa da yarinyar. Zuciyarta ta ce mata, maybe fa son ta yake. Sai gabanta ya faɗi. Anya hakan za ta kasance kuwa? Ɗayan sashen na zuciyarta ya ce, za ta iya kasancewa mana, tunda dai shi Suleiman ɗin ba shi da kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa a fili, tare da miƙewa zaune tana faɗin, tilas ne na saka ido kan al'amarin domin na gasgata abin da ke faruwa. Sule fita yayi ya buɗe mota ya zauna ya ƙura wa sashen Sadam ido. Ya ga ta inda Sayyada za ta fito. Kwana biyu ji yake kamar ana ƙara masa santa a cikin ransa. Kwata-kwata baya so ya ganta tare da Sadam. Ranar da ya shigo ya ganta suna guje-guje a harabar gidan nan. Ya kwana biyu yana jinyar kansa saboda baƙin ciki da takaici. Dab yake da nema wa kansa mafita. Sai kusan 12:30 na rana suka tashi daga bacci. Sayyada duk ta kanainaye shi, ta ɗora masa duk ƙafafunta a ƙirjinsa, kanta a kafaɗarsa. Haka take bacci. Yana miƙewa zaune ta buɗe idonta suka kalli juna. Ɗauke kansa yayi yana ƙoƙarin sauka daga gadon. Bayansa ta bi, ya ce, "Ke, wai meye haka? Kya bari na fito, sannan ki shiga ko?" Ganin yadda ya sha kunu ta gane babu wasa, sai ta koma ta zauna tana mutsuka ido. Ya shige toilet ɗin wanda ya ɗauro alwala ya fito. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ɗin. Kafin ta fito har ya shirya ya nufi masallacin da ke jikin gidan, domin ƙarfe 1 suke tada sallah. Suleiman na hango fitowarsa ya sauke ajiyar zuciya mai zafi. Wata zazzafar harara yake watsa wa Sadam ɗin, wanda shi bai san ma yana yi ba. Kasancewar motar Suleiman ɗin baƙa ce, kuma irin ba a ganin mutum ɗin nan, shi ya sa ba a ganin wanda ke ciki. Kai tsaye bakin gate ya nufa, mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya nufi masallaci. Suleiman na ganin fitarsa ya buɗe mota ya fito. Ba tare da tunanin komai ba ya nufi sashen. Sayyada ta fito ɗaure da tawul iya cinya, kanta duk a jiƙe da ruwa. Tana tsaye gaban miro. Suleiman ya shigo ɗakin. Bata ɗauka baƙo ba ne, ta ɗauka Sadam ɗin ne ya dawo. Dalili kenan da ya sa bata jiyo ba, ta ci gaba da sharce kanta. Suleiman kuwa suman tsaye ya yi. Ganin Sayyada ɗaure da tawul, duk wasu halittunta sun bayyana. Jikinta luwai-luwai gwanin ban sha'awa. Fatarta sai sheƙi take. Ga ƙirjinta ya girma. A take idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Sha'awarta ta kama shi. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa yana mai ƙurawa ko'ina na jikinta ido. Sayyada jin shiru bai shigo ba ya sanya ta juyo. Sai idanunta ya sauka kan Sule da ke mata wani irin kallo na ƙurilla. Duk ya wani sauya.
Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Da sauri ta runguma tawul ɗin jikinta. Bakinta na rawa ta ce, "Ya Suleiman, kai ne? Me za a yi maka?" Gani ta yi yana zuwa inda take. Sai ta yi saurin buɗe wardrobe ta janyo riga da bata san kowace iri ba ce ta zurma a jikinta. Jallabiyar Sadam ce ta sanya. A baibai ma ta sanya ta. Gabanta sai dukan uku uku yake. Tana mamakin abin da ya shigo da Suleiman ɗin. Kafin ya ƙarasa inda take, sai da ya daidaita natsuwarsa, kanan ya ce, "Sayyada, ki nutsu, na ga kin firgice. Ba wani abu ba ne, ki yi haƙuri na shigo miki ɗaki kina sanya kaya. Babu wata matsala, wayarki na kawo miki." Ya ƙarashe maganar yana binta da kallo da ya kasa bari. Ganin yadda yake harhaɗa magana ya sa ta gane ba shi da gaskiya. Ya Suleiman ya soma ba ta tsoro. Karɓar wayar ta yi, jikinta duk a sanyaye. Ta ajiye kan madubi ta tsaya tana kallonsa. Sosa kansa ya yi ya shafa sajensa tare da sakin wani munafikin murmushi ya ce, "Baby, kin girma da yawa fa. Ina fata dai baki manta maganar mu da ke ba." Cike da tsoro ta ce, "Ya Suleiman, wata magana ce?" Ya ce, "Na ga kin jiƙa gashin kanki da ruwa. Na ce, ko kin mallaka wa Sadam kanki ne? Kar fa ki manta da maganar da na sha faɗa miki. Sadam baya son ki. Sai bayan ya gama da ke sannan zai sake ki ya auri wacce yake so." Sayyada ta ce, "Ya Sule, ka daina irin wannan maganar don Allah. Sam bata dace da kai ba. Kai fa yayanmu ne ni da ya Sadam. Kuma ni na san mijina na so na. Bana nadamar mallaka masa kaina tunda ya biya sadaki." Suleiman ya yi masifar shan kunu ya ce, "Kina so ki faɗa min cewar kin riga da kin gama miƙa masa jikinki ko?" Ta ce, "Duk wannan magana ba ta taso ba. Sirri ce tsakanina da mijina." Ya ce, "Baby, ni kike faɗa wa wannan maganar? Saboda kin ga na damu da ke ko? Ni ina gudun kada Sadam ya gama morarki ya watsar da ke. Don wallahi ko kafara ba zan yi ba. Ba zai zauna da ke ba, a haka ba ki da ilimi. Dole zai sake ki ya auri mai ilimi." Sayyada jikinta ya yi sanyi sosai, maganar Suleiman abar dubawa ce. Ta ce, "Ya Suleiman, ni ma ina so na yi karatu mai zurfi. Ya za a yi yanzu?" Ya ce, "Ni zan tsaya miki ki yi karatu ƙanwata. Amma ni ma ki yi min alƙawarin ba za ki ba wa Sadam kanki ba. Idan kika ba wa Sadam kanki, zai yi miki ciki. Kina haihuwa shi kenan. Kin tashi daga aiki. Kin ga maganar karatu ta lalace. Na fi so sai bayan kin gama makaranta sai ki mallaka masa kanki." Sayyada ta ga wannan shawarar ta Suleiman ita ce abar dubawa, ta ce, "To wallahi na yi maka alƙawari ya Sule, zan kiyaye, ba zan yarda ya kusance ni ba." Suleiman ya ce, "Yauwa, ko ke fa baby na? Yanzu bari na fita na barki ki shirya ko?" Kai ta ɗaga, sai ya sakar mata wani shi'umin murmushi. Ya shafa sajensa, kanan ya kama hanyar fita. Bakinta na rawa ta ce, "Ya Suleiman." Juyowa yayi yana kallonta ta ce, "Na gode da kulawarka a kaina." Ya ce, "Kar ki damu baby, ke fa 'yar uwata ce. Idan ban yi miki ba, wa zan yi wa?" Ta ce, "Haka ne yayana." Suleiman na fita Sayyada ta zauna gefen gado. Tagumi ta zabga tana tunanin maganarsu. Tabbas dukkanin maganar Suleiman abar a duba ce. Ilimi yanzu shine abin tunƙaho ga kowa. Idan ta zauna ta biye wa son zuciyar Sadam ɗin, ita zai cuta. Daga baya idan tafiya ta yi tafiya, ya zo ya auro mai ilimi ko kuma ya sake ta, kamar yadda Suleiman ɗin ya faɗa. Hakan zai iya faruwa. Gaskiya ce maganar Sule. Yanzu gani take ba ta da masoyi sama da shi. Tunda shi ne yake ƙaunar ci gabanta, yake kuma ƙaunar farin cikinta. Saboda haka, ita ta yi alƙawarin ba za ta watsa masa ƙasa a ido ba. Za ta tsaya ta kare kanta har sai Sadam ɗin ya amince da komawarta makaranta.
Sannan za ta yarda ta bashi kanta. Wannan shawara ta yanke wa rayuwarta. Da ƙarfin gwiwa ta miƙe ta kimtsa jikinta, ta zauna tana jiran shigowarsa. So take ta sake tisa masa maganar makarantar, ta ji kuma mai zai ce. Ta daina yarda yana zagin Suleiman a gabanta, ko ya aibata shi. Wayar ma da ya bata za ta fito fili ta faɗa masa cewar Suleiman ya siya mata, in ya so ko mai zai faru sai dai ya faru. Saddam ko da ya dawo daga masallaci, kai tsaye sashen iyayen nasa ya nufa. Shi ya sa bai san wainar da ake toyawa ba. Nasa sashen, bayan shigewarsa da minti 10 Suleiman ya fito. Fuskarsa ɗauke da farin ciki da annashuwa. Insha Allahu hakansa ya kusa cimma ruwa. Mota ya shiga ya tashe ta ya fice daga gidan. Saddam sun jima da mama suna hira. Har take tambayar shi Sayyada. Ya ce bacci take yi, amma yanzu fitowarsa ta tashi za ta shigo zuwa anjima. Kafin ya koma sashensa, sai da ya shiga gurin Anty Luba suka gaisa da wasa da dariyar da suka saba. A falo ya tarar da ita da waya a hannu tana latsawa. Bai ce komai ba ya nufi bedroom ɗin shi. Zama ya yi gefen gado, ya ga wayar shi ajiye, sai ya hau mamaki. Shi duk a tunaninsa wayarsa ce a hannunta. To a ina yarinyar nan ta samu tafkekiyar waya irin wannan? Sayyada, ya ƙwala mata kira. Tana ji ta yi masa shiru. Sai da ya sake maimaitawa sannan ta shigo ɗakin tana zumbure-zumburen baki. Still da wayar a hannunta. Babu annuri a fuskarsa ya ce, "Zo nan." Ta isa inda yake. Babu shakka, ballantana fargaba a tare da ita. "Wayar waye wannan kike wasa da ita?" "Tawa ce," ta faɗa tana kallon ƙwayar idonsa. Cikin mamaki ya ce, "Taki ce?" Ta ce, "Eh, Yayi Suleiman nan ya siya min ni da Anty Lubabatu." Ya dinga kallonta da mamaki a tattare da shi. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Yaushe ya siya miki wayar?" "Ba fa ni kaɗai ya siyawa ba, har da Anty Luba," ta faɗa cikin ƙosawa. Ya ce, "Eh, na ji, ai tambaya nake, yaushe ya siya muku wayar?" "Yau kwana 3 kenan." "Ok, ba ni ita nan," ya faɗa babu wasa a tattare da shi. Ta kalle shi. "Ƙeƙe-ƙeƙe, kamar yaya in baka?" Ta faɗa tana turo baki gaba. Miƙewa ya yi tsaye, sai ta yi saurin matsawa baya. Ya ce, "Tun muna shaida juna ki bani wayar nan, ko kuma yanzu na ci sarkin garinku. Kin san halina ko?" Kuka ta sa tana ɓoye wayar a bayanta. "Ya za a yi ɗan uwana ya siya min waya ka ce na baka? Ni wallahi ba zan bayar." Kafin ta ƙarasa ya kauɗa mata mari da bayan hannunsa. Mafi akasari, bai fiye mari da gaban hannu ba sai da bayan hannu, saboda ya fi shiga jiki. Ihu ta kurma ta kama hanya a guje za ta fita. Ƙafafunta ya tarɗe ta faɗi ƙasan kafet. Raba ƙafafunsa ya yi a kanta, ya sunkuya kanta. Sayyada ƙifta ido kawai take yi, sai ka ce gafiya a tarko ya ce, "Na ga alama sai jikinki ya faɗa miki sannan za ki fita daga sabgar Sule. Har ya siya miki waya sama da kwana 3 ban sani ba. Kuma na ce ki bani kina ƙoƙarin yi min rashin kunya ko?" Girgiza kanta ta yi, alamun ba haka ba ne. Dogayen hannuwansa ya sanya ya shaƙo wuyanta yana zazzare mata idanuwansa. A tsawace ya ce, "Shin wai meye tsakaninki da Suleiman ne?" Cikin shaƙewan murya ta ce, "Ɗan uwana ne." "Bayan wannan fa, akwai wata alaƙa da ke tsakaninku?" Girgiza kai ta yi. Ya ce, "Na soma zargin ki Sayyada. Kamar yadda nake zargin Sule, ke ma na soma zargin ki da shi. Saboda haka, zan ɗauke ki daga gidan nan. Gwara zamanki a barrack ya fiye min kwanciyar hankali." Ya ƙarashe maganar cikin ƙunar zuciya da ɗacin rai, tare da yunƙurowar kishi mai tsanani daga cikin ranshi. Tana kuka take cewa, "Kana zargina ne da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko me?"
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.